بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana ta Talata, wadda ta yi daidai 22 ga watan Sha'aban, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1447, wanda shine ya daidai 10 ga watan 2, aihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana da shekara 2026. Muna a kai tsaye a gidan wannan talabijin mai albarka na Bonferai TV don ci gaba da shirin da muke yi na hukumce-hukumce dangane da abun da ya shahi kabli ko ba'adi, a ina ne mai sallah ya kamata ya yi ba'adi ko ya yi kabli in ya kama shi. Kuma insha Allahu wannan zama shine zamanmu na uku a cikin wannan karatu. A karatutuka na biyu da suka wuce mun ga inda ba'adi take kama mutum in kayi ƙari, ko kuma inda ƙabli take kama mutum in ka rage wani abu daga cikin sallah. To insha Allahu yau za mu tashi akan kashi na uku wanda ke sa mutum ya yi ƙabli ko ba'adi, shine shakku a cikin sallah. In an ce shakku a cikin sallah, shine kamar mutum ya riƙa tunanin ɗaya daga cikin ayyuka biyu, wane ne ya yi ko wane ne bai yi ba, shi ake nuhi da shakka. To musan da cewa ita shakka nan akwai yanayi uku waɗanda in suka samu mai sallah, to ba kai ba tunanin yin ba'di ko ƙabli, babu komi a kanka. Wuri na farko shine in ya zamanto kawai shakku ne kai, mun gane, kawai shakka ce kai ɗan kaɗan, kamar kana cikin sujida sai kake shakku ta farko ce ko ta biyu, ka ɗan samu ruɗuwa, da kan ruɗe sai ka tuno cewa a'a, ashe ta kaza ce, ka samu daidai. To wannan shakka ba komi a kanka. Sai waje na biyu, mutum ne wanda yana yawan shakku, da wuya ya yi ibada bai yi shakku ba, da wuya ya yi ibada shakka ba ta kama shi ba. To kaga irin mutunan nan shi ma shakku ne ba a ɗaukan shi a matsayin abun da zai ma ƙabli ko ba'adi. Sai wuri na uku na shakku shine mutum wanda ya ƙara sallah. To yanzu ka ƙara sallah sai kake shakkun ta cika ko bata cika ba. To yanzu irin wuraren nan shine shi ma mutum bai juyawa, mutum bai cewa a bari in yi ƙabli ko in yi ba'adi. In dai ka ƙara ibada ne sai kake shakku, to yanzu wannan shakkun shi ma ba aiki da shi. To amma duk inda ba wurin nan uku ba, in shakku ya kama mutum, to dole sai ka yi ba'adi ko ƙabli. Ga ɗaya daga cikin misalan. Shakhsun sallar zuhura, mutum ne ya yi sallah a zahar, falamma faraga min salatihi, lokacin da ya ƙara sallah, shakka hal salla salatan aw arba'a, sai mutum ya yi shakku raka'a uku na yi ko raka'a huɗu. Kun ga yanzu sai da ya ƙare yake shakku uku yayi ko huɗu. Fala yaltafitu li hadha shak, to yanzu ba zai juya ba, ba zai yi aiki da wannan shakku ba, illa an yatayaqqana lahu lam yusalli illa thalatha, sai dai in ya samu yaƙinin cewa bai yi sallah ba sai raka'a uku. Bayan ya sallame sai ya tuno cewa a lalle raka'a uku ce na yi. To kaga yanzu dole ya dawo ya cika wannan sallah. Amma in dai mujarrad kawai shakku ne yake, to yanzu wurin nan babu komi a kan shi. Fa innahu yukmilu salatahu, zai zo ya cika sallar shi in qaruba zaman, in kusa ne, mun gane, sannan ya sallame. Kamar sai da ya kare bai huci minti 2 ba ko 3 sai ya tuno da cewa raka'a uku ne yayi, yana shakku, cikin shakkun kuma sai ya samu garanti, ya samu tabbacin cewa raka'a uku ce yayi. To in dai ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba, yanzu zai dawo ya cika sallar shi. Summa yasjudu lissahawi wa yusallim, sannan ya yi sujuda ta sahawi ya sallame, mun gane. Fa in lam yadhkur illa ba'da zamanin tawil, in bai tuno ba sai bayan lokaci mai tsawo ya tuno, to yanzu zai mai da sallar shi sabuwa. Kenan kaga in kusa ne ka tuno nan ba ta kama ka ko, tunda ka ƙara sallama inda ba wurinta ba. Muna fahimta? Kullum mu riƙe, ba wai raka'ar da baka kawo ba, tunda yanzu raka'a ka tashi ka ciko ta.
Kaga sallar ka ta cika, sai dai sallama nawa kai? Kayi sallama biyu. Kenan sallaman nan biyu ta farkon da kai kayi ta ba a wajen ta ba, kenan ƙari ne kai cikin sallah. To kaga fahina izin ba'di ta kama ka. Kenan shakka inda ba wuraren nan ba tana aiki. Mun gane? To shakka ita ma ba ta kuɓuta cikin biyu ne. In mutum ya shakka cikin abu biyu ne, in ma ɗayan ko na biyun. Yanayi na farko shine mi? An ya tarajjaha indahu ahadul amrayn, mutum ya samu rinjayin ɗaya daga cikin ayyukan nan, fa ya amalu bima tarajjaha indahu. Yanzu sai ka yi aiki da abun da kan rinjayar. Za mu kawo misali. Kai ne kake sallah, sai ka samu shakku. Cikin shakkun nan sai ka ɗauki côté, sai ka ɗauka cewa a abu kaza ne kawai, haka ne a ra'ayinka, kana ganin haka ne, sai ka ɗauki wannan ra'ayin naka. To yanzu sai ka je a kan shi. Mun gane? Sai ka je a kan shi, ka cika sallah ka, ka sallame. In ka sallame, sannan ka yi sahawi. In kai kai zaɓen côté, in kai ka ɗauki ɓangare. Misali, mutum ne yana sallah azahar, sai ya shakku cikin raka'a, wai wannan raka'a ta biyu ce ko ta uku? Mun gane? Kenan yanzu kana shakkun cewa wannan raka'a da kai bi ta biyu ce ko ta uku. Sai dai a wajenka kan rinjayar da cewa a'a, wannan raka'a ta uku ce. Kai ne ka zaɓa, ka ce wannan ta ukun ce ba ta biyu ba. To yanzu za ka sa ta ta zamo ta ukun. Mun gane? In ta zamo ta ukun, fayati bima ba'dahu, ko fayati ba'daha bi raka'atin, za ka kawo wata raka'a bayanta a wa yusallim, sannan ka sallame. Ko da raka'a biyu ce, kai ka ɗauki uku, yanzu za ka cika ka yi huɗu a wajenka. Mun gane? Sai ka cika sallarka. In ka cika sallarka, yanzu wannan raka'a da ka ɗauka, kaga shakku ne kai, sai ka zaɓa da ranka, ko kai ne ka zaɓa da kanka. To yanzu in dai kai shakku ka zaɓa da kanka, sai ka cika, ka kawo abun da ke bayan abun da ka zaɓa. In ka ƙare nan, ba'adi za ka yi. Mun gane? Kenan sai kashi na biyu. Kamin mu je kashi na biyu, ga dalili. Ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim da sauran littattafai na hadisi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah tabbata a gare shi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: idza shakka ahadukum fi salatihi, in ɗayan ku yayi shakku a cikin sallar shi, falyataharra thawaba, ya nemi daidai, ya tsaya yayi tunani, ya zaɓi daidai, falyutimma alai, sai ya cika akan wannan zaɓin da yayi. Mun gane? Summa li yusallim, sannan ya sallame, thumma yasjudu sajadataini, sannan yayi sujuda biyu. Hadha lafzul Bukhari, wannan lafazi na Bukhari ne. Kenan kun ga in kai ka zaɓa da kanka, amma mutum ya ji tsoron Allah. Kawai ka zo don ka yi shakku ta biyu ce ko ta uku, don kana da uzuri ko kana sauri, kawai ka sata da uku. Ka tsaya ka tantance, ka tsaya ka tantance. Ibada ce ba ta son wasa. Mun gane? Sai hali na biyu wanda yana iya kama mutum cikin shakka, shine mi? Ya zamana cikin al'amuran nan babu wanda kan rinjayar. Ai Allah ya tarajjaha indahu ahadul amrayn fa ya'malu bil yaqin, fa ya'mala bil yaqin. Yanzu sai kai aiki da yaqini, kamar kana tsammanin biyu ce ko uku, amma wallahi kai baka san kowace ce ba daga ciki, wannan ta biyu ce ko ta uku, wallahi baka sani ba. Yanzu za ka yi aiki da yaƙini, shine mafi karamcin raka'a. Kenan kana tsammanin uku ce ko biyu, uku ce ko biyu, baka san wace ce ba daga ciki. Yanzu nan ka na biyu sai ka ɗauki mi? Mafi karamci shine yaƙininka na biyun. Kenan cikin na uku ne ai kake shakku ko? Kamar misali, kai ne kai sujida, sai kake lissahi ta wagga da kai ta biyu ce ko ta uku, ta biyu ce ko ta uku. Yanzu kaga sai ka sata ta biyu ka tashi, tunda ta ukun ce kake shakku a ciki. Ina fatan mun gane bambanci tsakanin wancan. Shi na harkon ka zaɓa, ka ce ta uku ce. In ka zaɓa kan ta uku ce, ka cika ka kawo. In ka zaɓa kan ta biyu ce, duka dai ba a za ka yi. Amma shi wannan na ƙarshe baka rinjayar ba, kana nan akan shakku, baka san ta ukun ce ba ko ta biyu. To yanzu za ka ɗauki mafi ƙaramcin adadi, shine wanda kake da yaƙini a ciki. Wancan mai yawan shine kake shakku a ciki. Yanzu sai ka cika sallarka akan yaƙini, amma nan kuma ƙabli za ka yi.
Mun gane hukuncin? Can in kai ka zaɓa, ba'adi za kai. Nan in kai baka zaɓa ba, ƙabli za kai. Ina fatan mun gane wannan hukunci. Misali, mutum ne yana sallar la'asar, sai ya yi shakka cikin raka'an nan har ta uku ce ko ta biyu, shi dai yana shakku. Shi dai a waje ne ba a samu rinjaye ba, babu wata probability da zai rinjayar da wannan, ya ce ya zaɓi wannan ko ya zaɓi wannan. To yanzu zai sa ta ta biyu, wannan raka'ar da yake shakku ta uku ce ko ta biyu, zai maida ta mafi karamci, tunda bai da rinjaye, bai da kote da zai ɗauka. Yanzu sai ya maido ta ta biyu, sai ya zamna ya yi zaman tahiya, ya tashi ya ƙaro raka'a biyu. In ya ƙaro raka'a biyu, sai ya yi mi? Sai ya yi ƙabli kamin ya sallame. Ina fatan muna ganewa. Dalili shine hadisin Abdullahi, dalilin Abdullahi, Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Sa'id al-Khudri wanda aka ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abi Sa'id al-Khudri sahabi manzo Allah ne, yarda Allah tabbata gare shi. Ya ruwaito wannan hadisi, yake cewa manzo Allah yake gaya muna, idza shakka ahadukum, in ɗayan ku ya shakka, fi salatihi, a cikin sallar shi, falam yadri kam salla, thalathan am arba'a, bai san uku yayi ba ko huɗu. Mun gane? Falyatrah shak, manzo Allah ce to ka jefar da shakkan nan, shakkun nan da kake yanzu ka bar aiki da shi, wal yabni ala mastaiqana, ka gina sallar ka kan abun da kake da yaƙini. Kenan yaƙini shine ƙaramin adadin. Mun gane? Ƙaramin adadin shine kake da tabbacin kayi shi, sai dai wancan na uku ne kake shakkun ba kai shi ba. Ƙaramin misali, kai ne ka hito daga gida, da za ka hitowa daga gida ka yi alwala, kana da tabbacin da za ka hitowa daga gidanka ka yi alwala. Yanzu da ka hito bisa hanya, sai kake kakkai inda za ka zamnawa ko za ka ibada, sai kake shakkun alwalar ta karye ko bata karye ba. Yanzu kaga cikin mi kake shakku? Cikin walwalewa alwala, ba cikin samuwarta ba. Asali kam akwai alwalarka, amma menene kake shakku? Rashin walwale ta. Yanzu malamai suka ce sai ka ɗauka cewa alwalarka tana mi? Tana nan. Li'anna al-yaqina la yazulu bi shak. Shi yaqini bai gusawa dan ana shakku. Ko kuma kai ne kai hito daga gida baka yi alwala ba, mun gane, sai ka biya wani gida, ka shiga dushi, ka wanke jikinka. Yanzu da ka zo sai kake tsammani cikin wanke jikin nan naka, sai abun ya shigo maka yana shakku, alwala ce kai ko kawai wanke jikinka ne kai? Kai dai ka san ka yi aiki da ruwa, ka wanke huska da hannu, to alwala ce kai ko ba alwala ba? To ka ga yanzu asalinka baka da alwala, cikin samuwar alwala ce kake da shakka ko? To yanzu sai ka yadda wannan shakkun, ka je akan baka da alwala, sai ka yi sabo alwala, ka je ka yi ibadarka. To shi yasa manzo Allah ya ce mutum ya yadda wanda shakkun nan da yake, ka yadda shi, sai ka ɗauka ka gina sallarka ala yaƙini, sannan ka yi sujuda biyu qabla an yusallima, kamin ka sallame. Kenan qabli za ka yi. Fa in kana salla khamsa, manzo Allah ya ce in ya kasance biyar in ne kai, shafa'ana lahu salata, wannan sujuda qablin da za ka yi zai maida maka shi ya zamo shafa'i. Mun gane? In an ce shafa'i, abu mai bi gida biyu biyu. Wa in kana salla itmaman li arba'in kanata targiman li shaitan. Manzo Allah ya ce in kuma sallar hudun kai daidai ko, to wa'annan za su zama kamar turmuza hancin shaidan ne a ƙasa, tunda shaidan ya so ya sa ka cikin kuskure wajen ibada, daga ƙarshe kuma ka ƙi yin abun da shaidan ke so, ka zo kai abun da Allah da manzon shi suke so. Yana daga cikin misali, mutum ne ya zo ya iske limami yana cikin ruku'i. Kaga yanzu shi in ya zo zai yi kabbara takbiratul ihram wa huwa qa'imun mu'tadil, yana a tsaye. Kabbaran nan a tsaye za a yin ta. Mu kiyaye masu rugowa su shiga sallah cikin ruku'i. In ka zo dole a tsaye za ka tsaya kai kabbara, ka ɗaga hannuwanka. Mun gane? Ɗaga hannuwan ko baka samu kai shi ba, kabbaran nan dole sai ka yi ta. Kenan yanzu kabbaran nan da za ka yi ka riski limam cikin ruku'i, shi mami ka yi ruku'i tare da shi, shi ma kana da yanayi uku. Yanayi uku kana iya samun limam ko kana iya samun kanka a ciki. Na ina fatan ana bibiye da mu. Yanayi na farko, an yatayaqqana lahu adrakal imam.
Ya zamana kana da yaƙinin ka iske limam cikin mi, cikin wannan ruku'in. Ha, qabla an yarfa, gabanin ya taso, fa yakunu mudrikan lirraka'a. To yanzu kaga ka samu wannan raka'a. In dai ka iske limam cikin ruku'i, ka samu wannan raka'a, wa taskutu anhu qira'atul Fatiha. Amma nan yanzu karatun Fatiha ba wajibi ba ne ba. Ina ganin mun yi wannan karatun. In ka iske limam cikin ruku'i, yanzu Fatiha ta sabka akan kamala. Nan ne kawai malamai suka ce Fatiha tana sabka akan ka, baka da lai. Dan in ka ce ka tsaya ka karanta Fatiha, za ka yi hasara biyu, ko ma ka rasa, ka yi hasara uku. Hasara na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ila al-imam li yutamma bihi wa la takhtalifu alaihi. An sa limami dan ai koyi da shi, ka a saba mai. To kaga in ka iske limam ka bi shi yana cikin ruku'i, kai ka tsaya karatun Fatiha, ka saba mai, kuma ka saba mu koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasara ta biyu, kana rasa wannan raka'a, wannan raka'a kai da ka tsaya karanta mu alhamdu, kana rasa ta, dan kamin ka kara alhamdu tasowa zai yi. Hasara ta uku, kana rasa sallah, dan ka saba ma limam saɓani mai yawa. Mun gane? To kenan yanzu ka je ka iske limam, alhamdu ta sabka, kana da yaƙinin ka iske shi cikin ruku'i. To kaga yanzu ka samu mi? Ka samu raka'a. Ka na biyu ko yanayi na biyu shine mi? An yatayaqqana anna al-imama rafa'a min ar-ruku'i qabla an yudrikahu fihi fatafutuhu ar-raka'a. Kana da yaƙinin yanzu kamin ka iske limam ya taso, kenan yanzu wannan raka'a ta yi mi? Ta kubce maka. Sai kuma yanayi na uku, ka samu kanka cikin shakku, hal adraka al-imamu fi ruku'ihi fa yakunu mudrikan lirraka'a. Kana iya shakku, wai na iske limam ko ban iske shi ba? Ai akwai masu yin wannan, kana tahiya ƙasa limam na tasowa. To akwai wani limam tun cikin ruku'i zai cewa Allahu akbar. To yanzu wannan kabbaran sai ta riƙa sa maka shakku, wai ka iske limam ko baka iske shi ba. Au anna al-imama rafa'a min ar-ruku'i qabla an yudrika, ko limam ya taso daga ruku'i kamin in riske shi, fa fatatuhu raka'a, ka rasa wannan raka'a. Kaga yanzu nan kana shakku, ka samu limam? A'a. Baka samu liman ba? A'a. To wane ne daga ciki? Yanzu kaga nan dole ka samu kanka hali na shakku. Wannan kuma yana samun da yawa daga cikin masallata, kuma ba su gyara shi, su ganin suke ba shakku ba ne ba, ba abun da ya kamata a gyara sallah ba ne ba. To kaga irin wannan sai mu koma wancan ka'idar tamu ta baya. Fa in tarajjaha indahu ahadul amraini, in ka rinjayar da ɗaya daga cikin al'amuran, amila bima tarajjaha fa atamma alaihi salatuhu wa sallam. In ka ɗauka cewa ka iske liman, sai ka yi aiki da shi. A in ka ɗauka cewa baka iske liman ba, shi ma hallau sai ka yi aiki da shi. To kaga in ka zaɓi cewa ka yi zaɓi daga wajenka, ha, kai ne ka zaɓa, to yanzu nan ba a za kai. In kuma a'a, cikin shakkun baka sani ba ka iske shi ko baka iske shi ba, kawai sa a ranka baka iske shi ba, sai ka yi ƙabli in ya sallame. Amma nan sun masu yulisa wa sallam idza lam tafutuhu shay'un min as-sala, in komi bai kubuce maka ba, ha, fa innahu la sujuda alayhi, ba komi a kanka. In ka zaɓi cewa eh ka iske cikin ruku'i, kuma aka yi ka tari raka'a huɗu ce kai tare da liman, to yanzu ba komi a kanka. Amma in ka zaɓa cewa baka iske shi ba, sai aka samu cewa raka'a uku ce kuka yi, kenan za ka tashi ka ciko ɗaya. Wannan ta ɗayan in ka ciko ta ko yanzu za ka yi mi? Za ka yi ba'adi, tunda ka zaɓi cewa baka iske shi ba. Ko kuma a'a, kana shakkun na iske shi, ban iske shi ba, sai ka zaɓi, sai yanzu baka san wanda za ka rinjayarwa ba, yanzu sai ka dawo ka ɗauki mi asalin shine baka same shi ba, tunda cikin riskar shi ne kake shakku. Yanzu kaga in ka dawo ka zaɓi mi baka samu liman ba, kenan yanzu in liman ya sallame za ka tashi ka ciko raka'a ka, sai ka yi ƙabli kamin ka sallame. Ina fatan muna gane wannan hukunci. Amma wa in lam yatarajja indahu ahadul amrayn amala bil yaqin wa huwa anna ar-rak'ata fatatuhu. Wannan bayanin shine muka yi. To kenan kaga in ka iske limam kai shakku ko kai kuskure, in dai an biyo ka wani abu na sallah, to ba'di na iya kama ka, kabli na iya kama ka. Amma in ka yi su tare da limam, ba komi a kanka, sai dai in ka bar mi farilla.
In ka bar farilla kam, wannan liman bai ɗauke maka, dole sai ka zo da wannan raka'a da ka mance farilla a ciki, sai ka duba wani hukunci ne kamata ka yi, sai ka yi shi. Ga wata fa'ida. Mutum ne idza shakka fi salatihi, mutum ne ya yi shakku cikin sallah, fa amila bil yaqin, sai ya yi aiki da yaqinin shi ko au bima tarajjaha indahu, ko ya rinjayar waje ne, daga waje ne sai yayi zabi, ha, hasaba tafsilil mazkur, gwargwadon abin da muka ambata can baya, summa tabayyana lahu anna ma fa'alahu mutabiqun lil waqi'. Yanzu bayan ya zaɓi abun da ya zaɓa, kamin ya ƙara sallah sai ya bayyana mishi cewa abun nan da ya zaɓa daidai ne. Mun gane, kamar kai ne ke sallah sai kai shakku uku ce ko huɗu, uku ce ko huɗu, sai ka zaɓa uku ce. Sai da kana cikin yinta sai ka tuno cewa eh, wannan raka'ar da ka zaɓa cewa uku ce, eh, ta uku ce. To yanzu mala ya ce wa annahu la ziyadata fi salati, kaga babu ƙari wala naqs, babu ragi cikin sallah. Saqata anhu sujudu sahwi alal mashhur, akan abun da ya shahara akan harsunan mutane. Akwai bambanci akan mashhur da mi da arrajih. In aka ce abu arrajih, marinjahi, wanda ke da dalili. In aka ce mashhuri, wanda istinbati ne malamai suka yi. Li zawali mujibu sujud wa huwa shak, saboda abun da yasa zaka wannan sujuda ita ce shakka ko, to kamin ka ƙara sallar shakkun ya tahi. Wannan da yawa daga cikin malamai sun je akan cewa babu komi akan ka, kamar yadda Ibn Usaimin ya kawo shi cikin risalar shi ta as-sujudu sahwi. Wasu malamai suka ce la yasqut, wannan sujuda ba ta faɗuwa, liyura gama bihi shaitan, dole sai ya turmuzar da shaidan, liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana ce muna wa in kana salla itmama, in ya kasance ka cika sallarka li arba'in, daidai kai raka'an nan huɗu, sai manzo Allah ya ce kana ta targiman lishaitan, wannan sujuda biyu da za ka yi za su zamantowa turmuza da wulakanci da tozarci ga shaidan. Wala annahu adda juz'an min salatihi shakka, saboda kayi wani ɓangare daga cikin sallarka kana da shakku. Mahallu shahid kenan, cikin sallar da kake ne wani ɓangare shakku ya kama ka. To hina ada'ihi wa hadha huwa raji, wannan shine zance mai rinjaye. Kun ga can ya ce muna al-mashhur, nan ga ya ce muna ar-rajih, kenan sai mu ɗauki ar-rajih wanda yahi rinjaye. Misali, mutum ne ke sallah, fa shakka fi raka'atin ahiya thaniya am thalitha, sai ya shakka cikin raka'a ta biyu ce ko ta uku. Walam yatarajjaha indahu ahadul amrayni, amma a waje ne ba abun da ya rinjayar, faja'alaha thaniya ko, to yanzu sai ya sa ta ta zamanto ta biyu. Wa atamma alaiha salata, sai ya cika sallar shi, ya ciko biyu akan wancan biyu tunda bai rinjayar ba. Ha, thumma tabayyana lahu annaha hiya thaniya, yana cikin yin ta sai ya tuno da cewa eh, ta biyu ce, fil waqi, a haƙiƙani. Fala sujuda alaihi alal mashhur, ba sujuda akan shi akan zance mafi shahara min al madhhab, daga mazhaba nan mazhaba yana nuna mazhaban Hanabila. Wa alaihi sujudu, to yanzu zai sujuda qabla salami alal qawli sani alladhi rajjahnahu, amma akan zance na biyu wanda muka rinjayar zai yi mi? Zai yi sujuda qabli zai yi nan, tunda kaga bai rinjayar ba, ya yi aiki da mafi karamcin adadi ne cikin abun da ya yi shakku, sai daga baya ya gano cewa eh, daidai ne, to yanzu nan zai yi mi? Zai yi qabli. To sujudu sahwi alal ma'mumi, sujuda ta rabkanuwa akan mamu. In limam yammance, wajaba alal ma'mumi mutaba'atu. In huwa limam kuna sallah yammance, kai dole ka bi shi, kai da ke mi baya ne. Fi sujudu sahawi, a cikin sallar rabkanuwa, liqaulin nabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda manzon Allah ya tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana ce muna innama ju'ila al-imam li yutamma bihi, an sa limami ne dan ai koyi da shi, fala takhtalifu alaihi, ka ku saba mishi. Mun gane. Illa an qala, sai inda manzo Allah ya kai har yake cewa cikin hadisin wa iza sajada fasjudu, in limam ya sujuda kuma ku yi sujuda.
Hadisi ne muttafaqun alaihi, kuma Abi Huraira shi ya ruwaito wannan hadisi. To kaga, wa sawa'un sajada al-imamu lisahwi qabla salami aw ba'dahu, bayan sallama ne limam yayi sallan nan, yayi sujuda ko qabli, dole kai da ke bin limam ku bi shi ku yi tare. Fa yajibu alal ma'mumi mutaba'atuhu, dole ne ka bi limami in dai kana sallah ba limam. In qabli ta kama shi ko ba'di, dole ka bi shi, illa an yakuna masbuqa, sai dai in ya riga ka da wani abu. Mun gane, an riga ka da raka'a, qad fatahu ba'du sala, wani abu na sallah ka rasa shi. To kaga yanzu kai ka zamo masbuki. Fa innahu la yutabi'uhu fi sujudi. Ha, yanzu kai ba za ka bi limami ba cikin sujuda ba'dahu, in dai bayan sallamewa ne zai yi sujuda, ba za ka bi shi ba, li ta'azzuri zalika, saboda uzuri. Ha, inna idhal masbuq, kaga shi wanda masbuki, wanda aka shiga gaba ne da raka'a ko mafi yawan haka, la yumkinu, bai yiwa an yusallima ma'a imami, bai yiwa ya sallame tare da limam alhalin ana bin shi wata sallah. Ban sai mun gane ba. Kai ne ke bin limam, ka zo ka iske an samu raka'a ɗaya, kaga yanzu sauran raka'a uku ga limam, kai kuma sauran ka raka'a huɗu. In limam ya ƙare raka'a ne uku, kai za ka tashi ka ciko. To kai wannan lokacin baka iya sallamewa tare da limam. Ina fatan mun gane. Tun da shi limam zai sallame ya yi ba'adi, yanzu in ya sallame kai za ka miƙe, ba za ka bi shi ba ka yi ba'adi. Mun gane. Wa ala hadha fa yaqdi ma fatahu wa yusallim. Kenan akan wannan sai ka tashi ka ciko abun da ake bin ka, sai ka sallame, sannan liyasjudu lisahwi wa yusallim, sai ka yi sujudar da limam yayi wannan ba'adi. Ina fatan mun gane. Misali shine mutum ne yayi sallah tare da limam raka'a ta ƙarshe, sai ya kasance limamin nan ana bin shi ba'adi a cikin sallolin da yayi. To kaga in limam ya sallame, kai wanda ake bin sauran sallah sai ka tashi ka ramko abun da ya kubce maka na sallah tare da limam. Da tare da limam kake, yanzu wani abu ya kubce maka, sai ka tashi ka ciko abin da ake bin ka. Ba za ka yi sujida ba, ba za ka sallame ba tare da limam, tunda shi ya sallame, kai tashi za ka yi, ka bar shi ya yi ba'adi ne. In ya cika sallar shi, sai ka tashi yanzu kai ma ka ciko taka, sai ka sallame. In ka sallame sai ka yi ba'adi. Tunda kaga in ka bi limam ka sallame, ka sallame inda bai kamata ba a yi mi a sallame. Na ɗai kenan, kuskure na ɗai. Kuskure na biyu, ka bi limam kun yi ba'adi, ka bi shi kun yi ba'adi inda kai a wajenka ba nan ba ne ya kamata ka yi ba'adi, tunda ba'adi ana yin ta ne sai bayan an sallame. To kaga yanzu kai ka yi ƙari biyu cikin sallah, wannan ƙarin biyu yana ɓata ma mutum sallah da gangan, tunda da gangan ne. Mun gane? To Allah ya fahimtar da mu. In ma mu yammance dunal imam, kai ne ke sallah ba limam, sai kammance wani abu, ha, sai dai ba abun da ya kubce maka cikin sallan nan, to ba komai a kanka. Ha, li'anna sujudahu yu'addi ila ikhtilafi ala al-imami, saboda yanzu in kace kai wani abu, kai qabli, zaka saba mawa limami, wa ikhtalla mutaba'atuhu, yanzu kaga ka hita daga mi, daga yi mishi da'a, daga bin limam. Wa li'anna sahaba radiyallahu anhum, yarda Allah tabbata gare su, sahabban manzo Allah, taraku tashahhud. Kaga lokacin da manzo Allah ya miƙe, su sun san ya kamata a zamna, amma ba su yi magana ba, kuma ba su ce ba su tashi ba, suka bar tahiya hina nasiyahu nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi ya mance bai yi zaman tahiya ba, suka miƙe tare da shi. Ha, walam yajlisu litashahhud, ba su zamna suka yi tahiyar ba, mura'atin li mutaba'atil wa adami ikhtilaf, saboda lura da bin limam da rashin saba mishi. Fa in fatahu shay'un min as-salah, in wani abu ya kubuce maka na sallah, fasaha ma'a imamihi, sai kammance tare da limaminka, aw fi ma qadahu ba'dahu, ko ka tashi zaka ramko wani abu, lam yasquta anhu sujud, to nan ho dole sai kai sujuda. Mun gane, nan dole sai kai sujuda. Kai ne ke sallah, limam ya riga ka da wani abu, an shiga gabanka da raka'a ɗaya ko biyu. Yanzu da ka zo kana bin limam, ai za mu ga da yawa daga cikin mutane suna wannan kuskure. Sai ka ga mutum inda limam zai zamnawa, shi sai ya mance ya miƙe. To irin wannan miƙe wanda za ka yi, in dai an shiga gabanka da raka'a ɗaya ko raka'a biyu, to nan ho sujada ta kama kamala.
Tami ta ba'adi, saboda ka ƙara tsayuwa inda ba wurin tsayuwa ba. Yanzu ka ga limam ya sallame, sai ka tashi ka ciko sallarka. In ka ciko sallarka, wancan ƙarin da ka yi yanzu sai ka yi mi, sai ka ramka shi. Ko da wasu malamai na ganin.